Halitta ga baki ɗaya. Sai aka littafin ya zama maɗaukaki akan duka ragowar littattafan da za mu karanta insha Allah. Muktasaru siratin nabi, takaitaccen littafi akan sira annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce muktasar, abu ne aka rage masa lafazi amma yana ɗauke da me da ma'ana mai faɗi. Kuma ba ana nufin an taƙaice lafazin ba kuma ma'anan ma an taƙaice ta. A'a, lafazi ya rabu amma kuma ma'ana tana nan mai a dunkule, tana nan za ta iya fasuwa ta ba da ta yi rassa sosai da gaske bayan usul ɗinta. Sira annabi a taƙaice da kuma sahabbansa guda 10. Ta'alif al-imam al-muhaddith, wallafawar malami kuma na hadisi Abdulgani ibn Abdulwahid al-Maqdisi. Za mu ji tarihin malamin a taƙaice. Taƙiƙin malam Iraqi Hamid. Sai maktaba da tabbatar shine Manaratul Islam lin nashr wa tawzi'. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda. Muqaddimatu at-tahqiq, yani muqaddimat al-muhaqqiq. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya turo ko ya aiko manzansa da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kulli, domin ya rinjayar da shi. In fassara li yuzhirahu, li yuglibahu kenan, ko kuma domin ya ɗaukaka shi, ay li yu'liyahu, domin ya ɗaukaka shi ala dini kulli, ko kuma li yuzhirahu, domin ya bayyanar da shi, ya zamto mai shine mafi bayyana, li yushhirahu kenan, ya shaharar da shi, zama ya shahara sama da kowane littafi, sama da kowane addini, kullihi duka, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ko sun ki hakan. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi shi kadai, la sharika lahu fi dhati, ba shi da abokin tarayya a cikin zatinsa, wa sifati, da siffofinsa, wa af'ali, da ayyukansa. Wa ashhadu anna Muhammadan, kuma ina shaidawa hakika annabi Muhammadu abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, alladhi ja'alahu rabbuhu khataman nabiyyin, wanda ubangijinsa ya sanya shi cikamakin annabawa, wa arsalahu rahmatan lil alamin, kuma ya aiko shi ya zama rahama ga talikai, wa atamma bihi makarimal akhlaq, kuma Allah ya cika halaye na mutunci da annabi. Manzon Allah shi ya zo ya kawo cikamakin, shi ya cika sa ɗabi'o'i na mutunci da ake da su a duniya. Idan da ana da wasu ɗabi'o'i na mutunci uku ko biyar, annabi sai zo ya kawo 90 da wato ainihin biyar ko 93 ko 97, kaga sun cika ga baki ɗaya abin da ake da su. Wa a'la bihi ma'alim ad-din, kuma Allah ya ɗaukaka ginshiƙan addini. Ma'alim jam'u ma'alam. In an ce ma'alam shine duk wani abu da yake alama ta nuna hanya. Yanzu kamar signboard ɗin da yake bakin kan hanya, sunansa ma'alam, ko a ce masa ma'alama. Duk wani abu da zai zama signing ne, yana guiding ɗin mutane zuwa ga wani abu, ya zama mai kenan ma'alam. An fahimta? To ana fassara ma'alim a ce ƙawa'idar din, ginshiƙan addini, yayi symbol na addini, signing na addini. Sallallahu wa sallama alaihi, Allah ya salati ya aminci a gare shi, wa ala alihi albarara, kuma Allah ya yi salati ya aminci a bisa alinsa masu biyayya. Albarara jamu albar. In an suka fassara masu biyayya, an ka suka fassara almuhsinin, masu kyautatawa ko masu nagarta, daga albirru ne. Wa sahbihi al-akramin, kuma Allah ya salatin a bisa sahabbansa masu karamci. Amma ba'du, bayan abin da ya gabata, fa inna dirasata siratin nabawiyya, haƙiƙa karanta sira annabi, min ahammi ma yaqumu bihi al-muslim, yana cikin mafi mahimmancin abin da musulmi zai tsaya da shi, ma'ana zai tsaya da koyansa da saninsa, fi hadhihi hayati, a cikin wannan rayuwa. Iz hiya, domin ita sira annabi sallallahu alaihi wasallama, tajsidun, surantawa ce. Tajsid yani taswir, surantawa ce, hayyun, rayayya. In an ci abu rayayye, shine abin da yake mai inganci ko kuma abin da yake mai lafiyayye. Domin ba wani abu mai inganci sai ya zama mai yana da rayuwa. Haka ne ko? Babu wani abu mai nagarta sai ya kasance yana da rayuwa. Shine hayyun, rayayye. Li ahkamil islam, Surantawa ce ga hukunce-hukuncen musulunci, wa adabihi, da ladubansa, wa bayanun amaliyun, kuma bayani ne na aiki a aikace, lil Qur'anil Karim, ga Alqur'ani mai girma. Alqur'ani mai girma wani ana yake ne? Na? Tsayawa a gurin. Ai duk ya shigo mu yake tai ne. Shigo mu yake sosai wallahi. Iz hiya tajsidun hayyun, domin hakan wato surantawa ce rayayya, li ahkamil Islam, ga hukunce-hukuncen musulunci, wa adabihi, da kuma ladubansa, wa bayanun amaliyun, kuma bayani ne a aikace, lil Qur'anil Karim, ga Alqur'ani mai girma. Wato sira Annabi sallallahu alaihi tana fassara maka me? Wato Alqur'ani mai girma. Akwai abubuwa da dama cikin Qur'ani ba za ka gama gane yadda suke ba sai idan ka dawo me? Ka da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda ka kai da ƙoƙarin sanin abin da ke cikin Qur'ani, kamar yadda mutum wato ba zai gama gane Qur'ani ba sai ya dawo zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzon Allah kenan, su za su taimaka maka wajen sanin wannan wato ayoyin. To haka shi ma, haka ita ma sira tana da buƙatar, ko kuma mai karatun Qur'ani yana da buƙatar sira Annabi, lallai sai ya karanta ta, sannan zai fahimci da yawa daga cikin sakonnin Qur'ani. Sai dai ita sira ba kamar hadisi bace ba, a cikin ta tarihi ce, a cikin ta akwai abin da yake ya inganta, a cikin ta kuma akwai abin da bai inganta ba. Shi yasa ita ma tana da ruwa, tana da rijal nata, ba kowa ke ansa sirarsa ba. Ana iya karɓar labari ko da ba hadisi ba ne zuwa ga Annabi kai tsaye, in dai wanda ya kawo shi shi ma din menene, adali yake. Al-Imam al-Qahtani yana cewa: la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'ar ruwatu wa khadda kullu banani. Kada ka dinga ansa daga wajen malaman tarihi duk wani labari ko duk wani abu da wani malamin tarihi mu'arrikh ya hada, ko wasu yan yatsu suka rubuta, ai tarihi ya zo ko ya zo a cikin littafin sira kaza, ya ce za ka rikita da yawa daga cikin abubuwa na addinin ka. Ita ma sira tana da sharaɗi kamar na hadisi, akwai buƙatar sai ka koma mata ka tace mazajen da suka ɗauko ta. Shine ya ce: irwil hadith al muntaqa an ahlihi sima zawil ahlami wal asnani. Idan ka tashi ka rawaito hadisi tatacce abin tsarkakewa daga ahalinsa, ya ce ba ma irin wanda suke ma'abota hankali a cikin marawaitan, ma'abota kuma shekaru. Sai ce kabnil Musayyibi wal Ala'i wa Malikin, kamar Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib kenan, ko Sa'id ibn al-Musayyib, wal Ala, malan Ala, wa Malikin, da kuma mai Malik, Imamu Malik kenan, wal Laifi, da kuma Imamu Laith wanda Malik ma yayi riwaya a wajensa, wal Laisi waz Zuhuri, sai ya ce au Sufyani, da Laisu da Zuhuri ko kuma Sufyan. Wa'annan dukan suna cikin me? Suna cikin wa'anda ya kamata in zaka tashi an sazzance ko tarihi ko hadisi ka dinga zaba daga gare su. Sai ya ce: wa hafaz riwayata Ja'far ibn Muhammadin fa makanuhu fiha ajallu makani. Sannan a cikin riwayan, a cikin asanid da ya kamata ka dinga amfani da su, ka dinga duban isnadin da aka samu Ja'far ibn Muhammad, ya ce yana daga cikin mafiya darajar matsayi a cikin isnadi da riwaya, yana cikin wato ruwayoyin ko asanid da ke asahul asanid, Ja'far ibn Muhammad. Shine la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khadda kullu banani, irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi sima dhawi al-ahlami wal asnani, kabn al-Musayyib wal Ala'i wa Malik wal Laythi waz Zuhri aw Sufyani. واحفظ رواية جعفر بن محمد فمكانه فيها أجل مكان. لذلك ما لتي سبو da haka ne kanat siratuhu sallallahu alaihi wasallam, sira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance annumuzaj al-amthal, samfuri ne mafi daraja. Annumuzaj shine samfur kenan, ma'ana misali, misali ce. An ce al-amthal, al-afdal kenan. Walailin ka mawjil bahri Arkha sudulahu alayya bi anwa'il humumi liyabtali fa qultu lahu a haka ne fa qultu lahu lamma a walailin
كموج البحر.
Arka sudulahu alayya liyabtali fa qultu lahu lamma tamatta bi sulbi wa ardafa anaqan وناء بخلكلي ألا أيها الليل الطويل وشين محله ألا أيها الليل الطويل ألنجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثلي كاغا بأمثلي يعني بماذا؟ بأفضلي. ويذهب بطريقكم المثلى، المثلى الفضلى. Saboda haka nan da yace annumuzaj al-amsal yana nufin mai samfur mafi falala. Wal ma'in alladhi la yandab, kuma sira annabi ta kasance wani ruwa ne wanda yake baya kafewa. Alma'in, qul in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Asalin alma'in na'at ne, man'utun abin shafewa ne. Alma'in asalinsa mai kenan? Alma'ul ma'in shine alma'ul jari, ruwa mai gudana. Wal ma'in alladhi la yandab, sira annabi ruwa ne mai gudana wanda baya kafewa. La yandab ayani la yaghar, shine qul in asbaha ma'ukum gauran ay ga'iran. Na an kawo masdari amma ana nufin me kenan? Ismul fa'il. Gauran ay ga'iran, ga'iran. Wal manba' alladhi la yanqati, sira annabi ta wayi gari ta kasance mabubbugar ruwa ce wadda baya yankewa. Li'anna hastaw'abat usul jami'il halat, domin ita ta kammale mana baki ɗan. Istaw'abat, istakmalat, ta tattaro, ta kammale completely, ta tattaro mana tushen baki ɗayan halaye allati yahtajuha al-bashar, wanda ɗan adam yake da buƙatar su. Domin rayuwar manzon Allah kaf ɗinta haka ake son me kowane mutum a cikin mai zama ya rayu irin halayen annabi a cikin bashariyarsa. To duka bashariyar mu tana da buƙatar irin wannan halaye na manzo sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Manzon Allah al-qudwa, al-uswatul hasana, sannan wal qudwatu tayyiba. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Idh qad marrat hayatuhu sallallahu alaihi wa sallam, domin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta shuɗe bi ahwalin, da wasu halaye mukhtalifa mabambanta. Qabla al-ba'tha za ya faɗa ko qabla al-bi'tha yayi, kafin a turo shi a matsayin annabi manzon Allah ya wuce halaye kamar halin maraici, halin rasa iyaye, mahaifa, yan uwa, mataimaka, kaza da shauransu. Duk wannan halayen ai kowane ɗan adam yana iya haɗuwa da su. To wannan sai zama mana sura ce da ya kamata mu kwafa. Idan wani a cikin mu shi ma ya shuɗe, to yadda Allah ya mu'amalanci manzon Allah a cikin wannan halayen, to ya kamata mu dinga me kenan? Mu'amalantar kanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu a cikin sa. Qabla al-ba'tha wa ba'da hada, bayan ma an aiko shi. Wa fi hali silmi, da irin yadda rayuwar manzon Allah ta gifto ta cikin halin zaman lafiya. Wa fi halin khawfi, da kuma yadda ta gifto ta shuɗo a cikin halin tsoro. Wa fi halin quwwa, da kuma lokacin da ta shuɗo a cikin halin ana cikin ƙarfi. Haka ne ko halin musulmi wani lokacin zaga an samu fawa, su suke da mai kalma da tamkini. Wa fi halin istid'af, da kuma halin raunanawa. Wazkuru iz antum mustad'afuna fil ard. Wa hakaza, da abin da ya kama da wannan. Wa hakaza ai wa kahadha shine asalin sa. Asalin kafin ita ce a farko. Wa hakaza wa kahadha, ma'ana da abin da ya kama da wannan. Wa ma'rifatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, bal ma kaga sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam min usuluddin, yana daga cikin usuluddin. Ma ma'ana usuluddin? In an ce usuluddin ma'ana aqida kenan. Akwai usul da ma'anarsa na me? Fiqihu, usulul fiqi. Akwai kuma usul da ma'ana na me kenan? Abin da ya shafi aqida. Usuluddin yana daga cikin ilimi ma sanin manzon Allah yana cikin wani abu da yake wajibi, aqida ce ma. Yace izbiha yastati'u al-'abdu an yujiba 'an as-su'al al-masiri, domin da sanin manzon Allah ne da wannan ma'arifa shine sa biha ad-damiru fiha yaudu ila madha? Ila al-ma'rifa as-sabiqati adh-dhikr, alaysa kadhalik? Yace da ita ne bawa zai sami ikon an yujiba, ya ba da ansa, an su'alil masiri, game da an tambaya ta makoma cikin kabari kenan.
Fi kabari, a cikin kabarin sa, huwa man nabiyuk, za a yi ma tambaya cewa ni ne annabinka. Mu duba ƙasa, malam ya ce akhraja, malam mai tahqiqi Iraqi Hamid yake cewa akhraja Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da hadisi, duk da bai sa sai musa bi raqam da lamba kenan 4753, an al-Bara ibn Azib radiyallahu an fi hadisi su'al al-qabri, wa fihi, a cikin hadisin ya zo wa innahu la yasma'u khafqa ni'alihim. Da an gama binne mutum a cikin kabarinsa, an sa duwatsu ko an sa bululluka, da ya zama na cewa ba sa ganin gangan jikinsa, to abin da zai faru shine wannan mamacin za a da masa da ransa, yana jin ma bugawar takalman su idza wallaw mudbirina, idan sun juya. Kaga wannan yake nuna cewa fara jin nasa yana tabbatuwa ne mai kenan bayan an riga da an rufe shi, kafin a watsa din, tunda a wata riwaya ya zo cewa yana jin lokacin da wani yake cewa a toshe nan gurin. Kaga a lokacin ai ba su gama watsewa ba kenan. Akwai riwaya ta tabbatar da haka. Zai ji dan uwansa ko uwansa ko kaninsa yana cewa nan ku ƙara ƙasa a nan gurin. To a lokacin da kuke faɗa wannan ma an da shi. Da an zuba duwatsu ya zama da an rufe gurin, an fara zuba ƙasa ta farko, ya zama da cewa tafi aiki ya fara nisa, to an damar da ransa. Idza wallaw mudbirin hina yuqalu lahu, a lokacin da za a ce mashi ya hada, ya kai wannan na cikin kabari, man rabbuk, wane ne ubangijinka, wa ma dinuk, menene addininka, wa man nabiyyuk, kuma wane ne annabinka. Wa sahul Albani, Albani ya inganta shi fi sahih targhib wa tarhib. Wa akhraj at-Tirmidhi an al-Bara'i aidan an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi qawli Allah ta'ala. Annabi ya faɗa a cikin bayanin faɗin Allah maɗaukakin sarki, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani a wajen magana, wato ainihin wanda suka yi imani da magana tabbatacciya a cikin rayuwar duniya wa fil akhirah. To da ya ce fil hayati dunya, sai ce qala fil qabri. Allah zai ba su sabati a duniya. To ina ce duniya da ake nufi? Duniyar kabari kenan. Shi kuma fil akhirah waccan ɗaya lahirar sosai ita ake nufi. Qala fil qabri idza qila lahu, aina Allah zai ba masu imani sabati a cikin kabari, inda Allah ya ce man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuk. Wannan yana ɗaya daga cikin hadisai da suke tabbatar da tambayar kabari da kuma azabar kabari da ni'imarsa. Kuskure ne irin abin da ake samu a yanzu, wasu al'umma suke ƙaryata magana, wato ainihin tambayar kabari, suna cewa ma wannan wai wasan kwaikwayo ne. Haka musulmi ba suke faɗa a yanzu, akwai da ran suna nan suke faɗa wannan, wai sun ce duk ƙarya ne hadisan da suke magana akan abin da shafi tambayar kabari, kuma hadisan sun kai haddin tawatur ma. Shi yasa matsala ta zama ta aqida, saboda malamai tun a baya da suka ga ana duk matsalar da ake so a ƙaryata Allah ko a ƙaryata manzon Allah akai, to malaman sunna sai su yi ƙoƙari ma ta zama kamar aqida ce ma. Ma'ana ba za ka taɓa zama cikakken musulmi sai ma ka yarda da wannan. Wa qala hasanun sahih. Wala zala al ulama'u, malaman musulunci ba su gushe ba, wa tullabul ilmi, da ɗaliban ilimi, ala marrid duhur, a bisa shuɗewar zamanai, wa karril usur, da kuma dawowar ko da zuwan zamanai. In an ce marra, zamani ya wuce. In an ce karra, wani zamanin ya zo. Ya tawakkafun, suna tsaitsayawa, suna dakatawa, inda dala'il siratihi sallallahu alaihi wasallama, nan ga dalilai na siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an ce dala'il sira shine abu ma'ana madalulat, yar manuniya ta sira annabi. Duk sanda aka zo wata gaba ta sira annabi, abin da aka koya ko abin da wannan sira take nunawa, to sai a tsaya ga wannan sira ta su al'aqira mai kamshi, liyastakhriju min hal ibara, domin su fitar mana da izinoni. Ibar jam'u ibra, inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Ibara to jam'i kenan. Wala izat, da wa'azuzzuka, jam'u iza, mau'iza kenan, da wa'azuzzuka. Wal huda, su fitar mana da shari'a. Wal makrumat, su fitar mana da mai abubuwa, halaye na mutunci. Haka malamai suka kasance suna yi. Ka ɗauki littafin nan na sira wanda wato ainihin Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya wallafa, Allah ya saka masa alkhairi, Nabiyur Rahma. Kaga tsarin in ka kalla za a yi durusun wa ibar, su ne din wa izat kenan. To haka malamai sai kasance, musamman daga wato ainihin ƙarshe ƙarshen nan mutaakhirin, sai kasance suna tsara wasira. In an yi zo gaba sai a ce to darussan da za a fa'idanta a wannan gaba ta halin annabi sallallahu alaihi. Kuma dama abin da ake buƙata, ba za ka taɓa sanin darajar annabi sosai ba da kuma darajar wannan addinin da kake cikin sa da falalarsa sai ka karanta tarihi, ka yadda gwagwarmaya da artabun da aka sha kafin musuluncin ya zo, da kuma yadda aka ƙoƙarin ya haɗa shi, koyo shi da koyar da shi. A nan za ka ƙara girmama ni'imar da Allah ya maka a musulunci. Sira tana da alkhairi sosai.
Li'annahu al-uswatu al-hasana, domin manzon Allah shine abun koyi mai kyau, wal qudwatu tayyiba, kuma shine abun koyi mai tsarki, ila an yarisa Allahu al-arda, har zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasa, wa man alaiha, da wanda suke kan ƙasa gabaki ɗaya. Ma'ana ba wani abin halitta da za a ƙara haifa ko a fitar da shi mai tsarki da ya kamata a tasa a gaba, shine imamun yu'tammu bihi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a haifa ba, ba za a sake haifa kamar sa ba. Wa mislaka lam tara ayna qati ko ay lam tara me aina qati a farkon baitin, wa ajmala min wa ahsana minka lam wa ajmala minka lam talid an-nisa'u wa ahsana minka wa ahsana minka lam tara qattu ayni wa ajmala minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Inji Hassan, wani kaulin kuma aka ce Aisha, Allah ya kara mata yadda. Kamar ka idanuwa na ba su taɓa ganin mai kyau na halaye da mai kyau na jiki kamar ka ba. Mace ba ta taɓa haifar irin ka ba, kuma ba za ta taɓa sake haifa ba. Zamani bai taɓa yin kyauta da wani mutum mai albarka kamar manzon Allah ba. Ba a taɓa samun wani mutum mai alkhairi mai tarin albarka kamar annabi ba. Zamani bai taɓa kyauta ba irin kyautar da yawa duniya da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai taɓa yi ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, qala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce hakika kuna da uswatun hasana, kuna da koyi mai kyau fi rasulillah, ai fi haƙƙi rasulillah. Wannan fi haƙƙi ya kama rayuwarsa, halayensa, al'amuransa gabaki ɗaya. Amma ba ga kowa ba, liman kana yarju Allah, ga wanda ya kasance yana ƙaunar haɗuwa da Allah, ko yana son Allah, yana jin tsoron Allah, wal yawmal akhir, yana jin tsoron haɗuwa da ranar lahira ba tare da ya koyi da manzon Allah ba, wa zakara Allah kathira. Kuma wannan ba ga kowa zai manzon Allah zai zama masa abin koyi ba, sai ya kasance cikin masu ambatan Allah ambato mai yawa. Wala qad sannafa ulama'una al-akarim, kuma hakika malamanmu masu girma, akarim da mu akram, masu karamci mafiya girma, masu girma sun wallafa, rahimahumullah, Allah ya musu rahma, wa arrahu, sun rubuta tarihi lisiratihi, ga sira annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hatammu biha, sun kula da ita ayya mahtimam, dukkanin kulawa. Wannan ayya tana nuna wato kamala ta abun. Walam tahada siratu rajulin, barka ji, babu sirar wani mutum. An ce fa sira ana nufin hala, halin mutum kenan. An ce kuma halinsa ya ƙunshi mai rayuwarsa gabaki ɗaya, tun daga lokacin da aka same shi har zuwa haihuwarsa har zuwa rasuwarsa, duk wani koma kaiwa da komowa ya ansa sunan mai kenan ƙarƙashin mai sira kenan. Sira hali, sira wato rayuwa, jam'un siyar ko a ce sirat, Siyar A'lamin Nubala, kaga halaye, labarai wato ainihin na waɗansu manyan mutane maɗaukaka. Babu sirar wani mutum fil alam, a cikin duniya duka, da ta samu rabo, shine lam ta hazwa, hazwa shine samun rabo, samun hazzi, bi ihtimamin, ta samu rabo na kulawa, kama haziyat siratuhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sira annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu wannan rabo. Falaqad sujjilat, haƙiƙa an yi rekodin ɗinta, shine tasjil, an ɗauke ta bi inayatin fa'iqa, da kulawa wacce take ta wuce iyaka, ta ƙetare, wa tawthiqin, da kuma ƙullewa. In an ce tawthiq shine a ƙulla abu bisa cikin aminci, gairi masbuk, wanda ba a rigaye shi ba, ma'ana ba a taɓa samun wani abu an me an man tausiki kafin irin yadda aka sura manzan Allah tausiki ba. Kenan tausikin da aka sura manzan Allah ta ce me kenan? Al-asbaq wa huwa al-isnad. Wanne ne tausiq? Akwai abin da malamai suke kiransa tausiq, shine ka ji magana kana son ka tabbatar da ita. Faɗar maraju yana cikin tausiki, faɗar wanda ya faɗi magana yana cikin me? Tausiki. Tabbatar da ingancin wanda ya faɗi maganar yana da me? Yana da cikin tausiki. Ka kawo magana babu canzawa, babu daɗi, babu ragi, yana cikin me? Tausiki. To ba sirar da aka wa wannan kamar sira annabi. Shi yasa malam ce tausikin shine wa huwa al-isnadu alladhi, shine amfani da isnadin da aka yi, wanda isnadin nan shine alladhi ukhtusat ko alladhi ikhtusat, wanda aka keɓanci bihi hadhihi umma, wanda aka keɓanci wannan al'umma ta manzon Allah alkhaira, mai alkhairi, almarhuma, wacce Allah ya wa rahama.
Domin wannan al'umma ita ce kurin mai isnadi a duk duniya gabaki ɗaya. In ka faɗi magana za a ce asnid, faɗe shi da isnadi, faɗe ta da isnadi. Saɓanin Kiristoci, Yahudawa, kurin za su faɗa maka wani annabi ko wani wani a cikinsu shekarar 1000 ko 2000 da ta wuce ya ce kaza, amma waye faɗi wannan maganar, daga waye samu ta? Babu. Ko a cikin littafin haka za a gani, ba tare da wani daga wani ba, wani daga wani ba. Amma mu ne aka mana wannan. Shine Abdullahi Gwani ke faɗa cikin Misbahu Rawi, ke cewa: wa khassana alhamdulillahi alladhi qad nawwara muhaddithan bi nuri sayyidil wara, wa khassana bi sihhati al-isnadi ila nabiyyina al-azim al-hadi, salla alayhi Allahu mal hadithu min as-sihahi zanahu at-tahdisu. Yake cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haskaka malamin hadisi da hasken shugaban halitta, ya keɓance mu da ingancin isnadi zuwa annabin mai shiryawa. Allah ya masa salati mutuƙar hadisi, wato ainihin an karanta hadisi a cikin littattafai na hadisi. Ka karanta ku hadisi a cikin littattafan hadisi ai ila yawmil qiyamati. Duk inda masu kushe hadisi da suka suka kai har a ƙare rayuwar duniya ba za a daina karatun hadisi ba, sai dai lokacin da Allah ya mai zai ɗauke ilimi ga baki ɗaya a duniya, to wannan an sallama. Kama tutubbi'at, haka za faɗa, kama tutubbi'at sunnatu, kamar yadda aka bibiyi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa shari'atu, da shari'arsa. Duk wani abu da ka gani a shari'ar manzon Allah da wannan addini da muke, babu wani abu da aka yi shi bisa sakarci ko bisa rashin, bisa shashanci. Shi yasa ake wato ainihin gargaɗin masu inkarin hadisi, saboda inkarin hadisi inkarin Qur'ani ne. Hadisi guda ɗaya in ya inganta ta hanya ɗaya zuwa ga manzon Allah, wajibi a yi aiki da shi. Kuma kin aiki da shi ƙaryata Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kamar ƙaryata Qur'ani ne. Kurin dai da aka ce wancan mutawatiri, wannan ahad, ba yana nufin cewa wannan zaka iya ƙaryata shi ba saboda ahad ne, wancan mutawatiri ba za ka ƙaryata shi ba. A'a, wannan sakamakon yawaituwan masu kawo shi ya ƙara samun wani ƙwari zuwa ƙwarinsa. Amma kamar yadda wancan mai yawan hanyoyin za a yadda a yi aiki a yi kaza da shi, haka shi ma wannan ba wani itimalin ƙarya. Inda ya tabbata ta hanyar siƙatu, to shikenan magana ta tabbata, wajibi a yi aiki da shi, ba kuma za a dinga jin kamar ba Annabi ne faɗe shi ba, sai an cire wannan da aka ce wannan zanni bisa zahiri kenan. Amma inda ya tabbata Annabi ne faɗe shi, Annabi ne faɗa. Ko duk musulmin da ya rafa sa, to ya yi rafadin maganar manzon Allah sallama kamar da ta zo ta hanyar dubunnan ta dubun dubata. Wa shari'atu, da shari'arsa, wa nuqilat, aka ɗauko mana sunnar Annabi da shari'arsa, wa nuqilat adaqqu tafasiliha, rarrabe rarrabe na shari'ar Annabi da sunnarsa aka ɗauko su mafi zurfin wato ainihin rabe-raben nasu. Wannan adaqqu zai zama ismul na'ibul fa'il ne na mai fi'ilin. Wa nuqilat, aka ɗauko, me aka ɗauko? Adaqqu tafasiliha, ma'ana adaqqu tafasilis sunna wa shari'a kenan. Su kansu tafasilin sai dai aka zaɓo, aka tabbatar da wadda Allah ya zo da su da zurfi da bayani mai cike da ma'ana. Shine adak, daga dukka ne. In an ce dukka shine abu mai ma'ana, an tace basira, an ƙura basira sannan ka faɗe, shine daqiq. Ko a ce a yi bayani da dukka a cikinsa, wannan bayani akwai dukka, ma'ana akwai tace basira, akwai ƙura basira a cikinsa, an faɗi abin da yake ƙarshen ilimi. Wa min ha'ula'il ulama, daga cikin wayannan maluma al'alam manya, wal a'immatil kiram, daga cikin wayannan limamai masu karamci akwai alhafizul karim, alhafizul kabir, malamin hadisi babba, Abdul Gani al-Maqdisi, shine malam Abdul Gani al-Maqdisi rahimahullah. Wa dhalika fi kitabihi al-Mati, wannan aiki nasa na sira ya zo a cikin littafinsa mai daɗi, shine al-Mati alladhi nuqaddimu lahu, wanda muke masa taqdim, muke gabatar da shi ga masu karatu a yau. Wa huwa mukhtasaru siratin nabi sallallahu alaihi wa sallam, shine takaitaccen sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa sirati ashabi al-ashara, da kuma sirar sahabbansa guda 10. Haythu qal rahimahullah, a inda malamin da kansa yake cewa: fa hadhihi jumlatun mukhtasara, wannan wata jumla ce takaitacciya, min ahwali sayyidina, daga halayen shugabanmu, wa nabiyina, kuma annabinmu, al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zababban Allah Muhammad, Allah ya salati a gare shi taslim. La yastaghni anha ahadun min almuslimin. Kaji abin da ya ce, ba wani ɗaya daga cikin musulmi da yake wadatuwa ga barin wannan sira. Tun musulmi babba da ƙarami, ɗalibin ilimi da malami, kowa yana buƙatar sirarsa. Wannan da na faɗa da kuma ko ina aka faɗe ta. Nafa'ana Allahu biha, Allah ya amfane mu da wannan sira tasa, wa man qara'aha, da duk wanda ya karanta ta, wa sami'aha, kuma da duk wanda ya ji ta. Wa fihi mukhtasarun Lisiyari ashabi, kuma a cikin wannan littafi akwai takaitaccen sira. Kaga siyar anan sai ya amfani da jami'in ko siyar, sirori, tunda sabon ba ɗaya can sira ta sahabbansa al'asharatul kiram, goma nan masu karamci, almubashirina bil jinan, wa'inda aka musu albishir da a gidan aljannatai, ridwanullahi alaihim, yaddan Allah ta tabbata a gare su. Falaqad qassamaha ila qismaini ra'isaini. Haqiqa malamin wannan mun dawo ci gaba da me wato ainihin littafin, ko kuma tunda daga inda yace wa fihi muktasar, wannan bayanin nawa ne na malam Iraqi Hamid, shi muhaqqiq din kenan, har muna cikin muqaddimarsa. Yace shi dai al-muhaddis Abdul Gani ya raba littafin nan nasa na muktasar sira ila qismain, zuwa gida biyu, ra'isaini manya, ra'isain yani kabirain. Al-awwal, na farko, fil kalami ala siratin nabi, yayi magana a cikin akan sira annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa arada fihi bi ijazin, sai ya kawo, shine fa arada fa qaddama lil qari, ya gabato ya kawo a cikin wannan kismi na farko a taƙaice me ya kawo? Nasaban nabi, nasaban annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne manzon Allah, dan wane ne, jikan wane ne, su wane ne iyayensa, wa wiladatahu, da kuma haihuwarsa, yaushe aka haife shi, wa asma'ahu, da sunayensa, wa nash'atahu, da tasowarsa, ina ya taso, daga shekara 3, 4, 5 har kaza, wa wafatahu, da rasuwarsa. Wa tanawala fi alhadith an auladin nabi, kuma a cikin wannan kismi dai ya ɗauko magana akan ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam, wa a'mami, da baffofinsa, an ce baffofinsa ƴan uwan mahaifinsa, wa ammati, da kuma gwaggwanninsa. Gwaggo shine wato ainihin ƴan uwan mahaifinsa amma mai mata, wa azwaji, da matansa, matan annabi kenan, wa khadamihi, da hadimansa, ƴan aikinsa, wa mawalihi, da kuma bayinsa, wanda a ƙarshe ma ya ‘yanta su. Wa tahaddatha an hajjihi, ya tattauna game da aikin hajjin annabi, wa umarihi, da umarorinsa. Umar jam'u umra, Umar, Umar jam'u maza? Umra. Duk da shi kuma Umar wancan akwai adal daga Amir ya kuma Umar, ma'aunin fa'il ya koma kuma fu'al. Kaka ce Umar da ina kagan Umar shi kuma me jam'i ne na umra, a'a, zai iya zama haka kuma zai iya zama daga wancan. To galibin din Amir ne ma shi suka fi zama da shi mai Umar. Akwai abin da sunansa adal a wajen malaman nahwu ko sarfu. Wa ghazawati, da kuma yaƙoƙinsa, wa an afrasi, kuma ya tattauna game da me wato dokunan manzon Allah, jam'u faras, wa silahi, da kuma makamin annabi, takobinsa, takobunansa. Summa tahaddasa an sifati, sannan kuma ya tattauna game da sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam, sifofinsa al-khalqiyya kenan, al-khuluqiyya kuma duka sirar, wa mu'jizati, da kuma mu'jizojin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tattauna akai. Kullu zalika bi ikhtisarin, duk wannan aiki yayi shi ma cikin takaicewa, a taƙaice, amma takaicewa gairi mukhil, ba mai bata ma'ana ba, mukhil mufsid lil ma'ana. Liyakuna kalmatini, abin da yasa ya taƙaice dan ya zama mai kamar matani, liman arada hifza sirati, ga wanda yake son haddace sirar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan daman shi irin wannan takaitaccen littafin ana tsara shi ne tsarin mai kenan hadda, kamar irin littattafan albidayat ɗin nan, kamar irin nukhba, dukan su tsarin da aka musu tsarin hadda ne. Wa amma al-qismu thani, amma qismi na biyu fa ya ce fa afradahu li sirati sahaba, ya ware shi ne saboda sirar sahabbai al-asharatul mubashirin, 10 waɗanda aka yi wa albishir bil janna, da gidan aljanna. Su wane ne? Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid wa Abdurrahman ibn Auf wa Abi Ubaidah ibn al-Jarrah. Haka annabi ya dinga faɗa: Abu Bakrin fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, الزبير في الجنة، سعد في الجنة، سعيد في الجنة، عبد الرحمن في الجنة، أبي عبيدة في الجنة. Haka ya faɗa a cikin hadisin. Haithu tahaddatha bi ijadin, shi ma anan ya tattauna a taƙaice ne an nasabi kulli wahidin minhum, game da nasaba kowane ɗaya daga cikin su. Ya ɗauko Abubakar, wane ne Abubakar, wane ne mahaifin shi, kakansa, iyayensa, wa islami, da kuma mai musulunta sai yaushe musulunta, wa amali, da kuma ayyukan da ya a musulunci, wa fada'ili, da darajojinsa, falalolinsa na musamman, wa zurriyatihi, da 'ya'ya da jikokinsa. An ce zuriya shine 'ya'ya da jikoki, wasu a 'ya'yansa kuma su 'ya'yan suwa suka haifa, wa wafatihi, da kuma rasuwarsa. Haka ya ɗauko duka kowane ɗaya daga cikin sahabban nan guda 10 ya musu. Kun ga wannan ai a matsayin a to ainihin ababin koyon sira annabi da karatun sira ai mataki ne na farko, sannan kuma sai mutum ya kutsa. Wa nazaran li manzilati hadha alkitab, mala ce to duba da matsayin da wannan littafi yake da shi baina kutubi siyari, a tsakankanin littattafan sira, khasatan Yace especially ma annahu li hadha al-imam, kasancewar littafin na wannan malamin ne. Ka san magana ta zama mai daraja kuma ta fito daga wa mai daraja, tana ƙarawa abun kyau sosai. To littafi mai daraja kuma daga malami mai daraja shine al-imam al-hafiz Abdul Gani al-Maqdisi rahimahullah. Yace to tunda muka ga cewa littafin mai kyau kuma daga malami mai daraja irin wannan, to ra'ayina, inji shiwa Iraqi Hamid kal muhaqqiq, a matsayinsa na mai tahqiqi, yace ra'ayina fi ɗari, sai muka gani a gidan, wato dar anan yana nufin maktaba kenan, wurin aikin su na Manaratul Islam. An ce manara shine santa kenan, santa ta musulunci, sunan wannan maktaba kenan. Sai muka ga ta haƙiƙa ya kamata, ya dace mai ta haƙiƙin littafin. Ta haƙiƙi shine a ɗauko littafi a gyare shi, in akwai kurakurai a kawar, sannan a yi tausiq. Ma'ana tausiqi ai ta gabata ko, shine a tabbatar da komai haka yake a ta hanyar jingina wa masu maganganun maganganun su, ta hanyar tabbatar da ba daɗi ba rage, kaza kaza ila akhiri. Wa zalika, wannan aikin kuma wifqa za a yi faɗa kuma wafqa, daidai da al-khutuwat ilmiya, an yi aikin daidai da wa'insu wato takuna. Khutwa jam'u khutwa, an ce khutwa shine takawa, amma abin da ake nufi matakai, step, yawwa. Al-ilmiya na ilimi, al-manhajiyya wanda aka sanya su a tafarki na aiki, attaliya, ma'ana ga aikin da suka bi suka yi tahqiqin. Me tahqiqin nasu kamar ya talakhas fi ma ya'ti kenan. Abu na farko shine muraja'atul kitab, bitan littafin, muraja'atan lughawiyatan daqiqa, bita wacce take ta lugha mai zurfi, ma'ana suka bi duka komai a cikin littafin ya dace da lugal arabiyya, ba abin da ya dace ya saba wa alqanun al-arabi, alqanun lughawi. Na biyu, ithbatul ayat al-qur'aniyya, tabbatar da ayoyin alqur'ani bin rasmi al-uthmani, da rubutu irin na gwamnatin Uthman, wanda har yanzu shine qur'anin da yake an yadda duniyar musulunci ta yadda ya amfani da shi. Na uku, takhrijul ahadith wal athar, takariji. In an ce takariji shine fadar makomar hadisi, daga ina wannan hadisi yake, waye rawaito shi, waye fitar da shi, ko me darajar sa. Wal athar, in athar ne wanda bai kai, mun san athar ko wanda bai kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan idafatu ba'd at-ta'liqat, duk da yana da wata ma'ana shi athar din ba wannan ba. Idafatu ba'd at-ta'liqat, raba sashin wa'insu ta'liqat, ma'ana sashin wa'insu mai kenan bayanai na ilimi al-muhimma, kamar yadda da muka karanta wato ainihin a baya game da hadisin nan da ya kawo ko akan sha'anin kabari, kaga wannan ai ta'liqi ne, asalin littafin al-Maqdisi bai kawo ba. Na biyar, amalu muqaddimatin, mun aikata, mun yi wata muqaddima, bayyana fiha al-manhaj al-muttaba, wanda a cikinta muka yi bayanin tafarkin da muka bi fi tahqiqi hadal kitab, a cikin tahqiqin wannan littafin. Wace ce muqaddimar? Ita ce da muke cikinta, wannan da muke cikinta ƙwarai da gaske. Wallahu min wara'il qasdi, Ubangiji dai yana bayan manufa, ma'ana aikin idan dan Allah muka yi da ikhlasi, to Allah wannan manufar zai kalla, shine wallahu min wara'il qasdi. Saboda muna fatan Allah ya sa aikin mu mai kyau ne saboda manufar mu mai kyau ce, domin Allah yana kallon manufar mu ne. Wallahu al-muwaffiq, Allah shine mai datarwa, wal hadi ila sawa'is sabil, kuma shine mai shiryawa zuwa tsakar hanya, ma'ana hanya tsakiya daidai. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, Allah ya salati a bisa annabi Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, kuma ya salati a bisa alinsa da sahabbansa baki ɗaya. Iraqi Hamid shine ra'isu qismi tahqiq, shine shugaba a ɓangaren tahqiqi wal bahth al ilmi bidar al minhaj. Alhamdulillahi rabbil alamin.